الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوى.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايهك ومسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke nan unguwar Gwammaja a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda kuma ya zo daidai da 6 ga watan uku, shekarar 8 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, wanda idan ba a manta ba har yanzu muna cikin Suratu Maryam alaiha salam, wanda za mu tashi daga kan aya ta 59 a wannan zama. Ayoyin da malam ya karanto jiya zai sake karanta domin ba mu ji tafsirinsu ba. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aya ta 59 cikin Suratu Maryam. Na'am. Eh. Ok, last week baka ɗauka ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وعمل الصالح
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
وليس شيء الجنة ولا يظلمون شيئا wanda ba a tauye musu komai ba. Jannati adnin wa'ada ar-rahman wato gidajen aljanna na dindindin
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
wanda Allah mai rahama ya bayinsa alƙawari.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Su alƙawari da su alhali ba su gansu ba.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu suka maye gurbin waɗanda suka tafi suka biye bayansu, adaa'u salata, waɗanda suka tozarta sallah, wattaba'u shahawat, suka kuma bi sha'awace-sha'awacen duniya na saɓo. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya, to ba da daɗewa ba za su haɗu da mummunan sharri a cikin jahannama. Sai Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila salihan, ya kuma aikata aiki nagari. Allah ya ce fa'ula'ika yadkhuluna aljannata, to waɗannan za su shiga aljanna. Allah ya sa mu cikinsu. Wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a tauye musu komai ba. Jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi, wato aljannatai Ko ka ce gidajen aljanna na dindindin. Al'adun yana nufin al'iqama, zama na dindindin. Gidajen aljanna waɗanda in sun shiga za su shiga zama na dindindin. Allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, waɗanda Allah mai rahama yayi wa bayinsa alƙawari da su alhalin ba su gansu ba, shine bil ghaibi. Allah ya musu alƙawarin aljanna, ba su riga sun ga aljanna ba, amma suka yi ta aiki na ƙwarai, suna ta yin aiki na gari, sun san Allah baya saba alƙawarinsu, shine bil ghaibi. Ba su riga ma sun ga aljanna ɗin ba, amma kuma sun yi imani da ita, sun yadda akwai ta. Innahu kana wa'aduhu ma'atiya, lallai alƙawarinsa shi Allah kuwa ya tabbata mai zuwa ne, shine ma'atiyan, ma'ana zai zo. Duk abin da Allah ya alƙawarinsa to zai zo, ko ba jima ko ba daɗe. Kai ne ma kake ganin za a daɗe. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Abin a kurkusa yake, ku ne kuke ganin abin da daɗewa. Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan illa salama, ba za su ji wani zancen banza ba a cikin wannan aljannatai ɗin, illa salaman, sai dai sallama daga mala'iku. Ma'ana a cikin aljanna ba za su ji wani zancen banza ba irin yadda kake ji a nan duniya, babu. Sai dai kawai mai sallama za su riƙa ji daga mala'iku. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kuma arzikin su na nan tare da su a cikin, wato a cikinsu safe da yamma. Ma'ana alkawarin su yana nan tare da su, abinda aka yi musu alkawari na aljanna yana nan tare da su safe da yamma, duk wata ni'ima za ta riƙa zuwa musu. Allah ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina. Allah ya ce waccan ita ce aljannar da za mu gadar da ita ga waɗanda ko kuma ga wanda ya zamanto mai taƙawa da kuma mai taƙawa cikin wato bayinmu, in ji Allah. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina, waccan ita ce aljannar da za mu gadar da ita ga wanda yake ya zamanto man kana taqiyya, wanda ya zamanto mai takawa daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. To mu sake kallon ayoyin a karo na biyu. Allah ta'ala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, sai wasu suka maye gurbin mutanen da suka wuce na baya, suka maye gurbin, sai dai su matsalar adaa'u salata, sun tozarta sallah, wattaba'u shahawat, kuma sun bi sha'awace sha'awacen duniya na sabo. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya, ba da dadewa ba za mu, ko in ce za su haɗu da mummunan sharri a cikin wutar jahannama. To kaga waɗannan sun tozarta sallah. Tozarta sallah abu ne babba wanda yake mai muni ƙwarai da gaske. Tozarta sallah ya zama to mutum baya yin ta akan lokacinta, ko yayi wata ya ƙyale wata, ko baya damuwa da ita, duk wani yana cikin tozarta sallah. Kuma duk mutumin da ya tozarta sallah, to abin da ba sallah ba sai ya fi tozarta shi sama da haka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sallah nan da kuke gani tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk mutumin da ya riƙe ta yadda ya kamata, to akwai saɓan da ba zai iya yin sa ba. Amma duk mutumin da ba zai damu da sallah ba, zai tozarta ta, to ko me aka ce ma yayi kakkai mamaki. Shi sa hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka koka masa wani mutum yayi sata, ko da yake yin sata, wani mutum da yake yin sata, sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wani fa yana yin sata. Sai manzon Allah ya ce yana yin sallah? Aka ce eh. Manzon Allah ya ce satanhahu salatuhu. Manzon Allah ya ce da sannu wannan sallar tasa za ta hana shi yin wannan sata. Ce kaga sallah in dai za ka riƙe ta akan kari, ka riƙa yi akan lokaci ba fashi, to za ta gyara ma waɗansu ɗabi'u, za kuma ta hana ka wasu miyagun ayyuka. Ai ba ma da nisa ba, Allah yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ko Allah ya ce sallah tana hana alfasha da kuma munkari. In dai mutum zai riƙe sallah yana yin ta akan kari a cikin jam'i, to duk wasu miyagun ayyuka da yake yin Allah ya da za ta hana shi. Kuma manzo Allah yake faɗa cikin wani hadisi cewa man aqamaha faqad aqama ad-dina, duk wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini. Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Manzo Allah ya ce amma duk wanda ya tozarta sallah, to sai duk abin da ba sallah ba sai ya fi tozarta shi sama da wannan sallah din. Shi yasa ƴan uwa ya zamanto muna kula da sallah yadda ya kamata, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Yin ta a cikin jami'i, ko me kake yi aka kira sallah ka rabu da shi ka zo kai sallah. An ce ma hayya ala salatu, ko guduma ka ɗaga to ka yi ƙoƙari ka sauke ta, ba sai ka buga akan ƙarfen ba. Hayya ala fala, ka to zuwa ga babban rabo. To mutum ya ƙoƙari ya zama ya kiyaye sallah ɗin nan, ba ƙaramin alkhairi ba ne da ita, kuma za ta hana mutum abubuwa da dama, kuma yana samun biyan buƙata sosai idan ya tsaye da sallah. To da haka sallah alama ce ta mumini a ga yana damuwa da sallah, yana kulawa da sallah yadda ya kamata, kuma ya ƙoƙari ya koye ta dan ya tsaye da sallah. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da kuma tsaye da sallah. Ita sallah so ake ka tsaye da sallah. Shi sa duk yawanci a cikin Alƙur'ani in Allah zai yi maganar sallah game da muminai, to za ga ya ka kalmar iqamatus sala, yana ka kalmar iqam ana haɗawa da ita. Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai Allah ya ce wa yuqimuna salata. Kaga an kama maganar iqamatus sala. A wani wuri Allah ya ce wal muqimina salata, ko da sunan gurare da dama Allah yana maganar sallah sai ya ce iqamatus sala. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata. Ya ayyuhalladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran aqimis salata liduluki shamsi. Yawwa gashi nan da anda Allah zai magana sallah game da muminai sai ya magana iqamatus sala. So da abin da ake so tsayi da sallah ake so, ba wai yin sallah ba. Shi kuma tsayi da sallah ya shafi ka san rukunanta, ka san yadda ake tsarki, ka san rukunanta, ka san wajibanta, ka san me yake bata ta, ka iya karatun fatiharta, kana yin ta akan lokaci. Wannan shine tsayi da sallah. Amma idan mutum yana yin sallah bai ma iya sallah ba, to wannan ba tsayi da sallah yake ba. Bai san meye rukunan sallah ba, bai san ta ɓaci ya zai gyara ta ba, wannan ba a kiransa tsaye da sallah. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya zama iqamatu sala yake tsayar da sallah, shine ya san sallar, ya iya ta, ya san rukunanta da sharuɗanta da me yake ɓata ta, me yake gyara ta. Wannan lalle mutum ya san wannan a matsayinsa na musulmi, ya san ƙabali da ba'adi da yake cikin sallah. Amma da dama yanzu kawai yawanci sallah muke ba mu san inda sallah za ta rikice sai mutum ya ce ya sake wai zai sako sabuwa. Kuma wani abin da watakila kawai sujudu sahwi kawai zai yi ta ɗauke wannan kare da aka samu a sallah, amma saboda bai sani ba sai a yi ta dawur dawur, ya rasa ma ya zai yi a gyara sallar. Sallah ya kamata mu kula da ita yan uwa. Manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara duba ranar tashin alkiyama a aikin mutane shine sallah. Farkon abin da za a fara hisabi a kansa. Idan sallah ta yi kyau aka samu garau, to sauran ayyukan mutum ma za su yi kyau, sai ya ta musu ga aljanna. Amma idan aka duba tun daga sallah aka bata kyau ba, za a ce a to wannan akwai magana. Sallah ta kake yin ta kullun sau 5, ai ya kamata ka fi kowa zama expert a sallah. Kamata duk musulmi ya zama ƙwararre sosai a sallah, tunda kullun zai yi ta sau wajen nawa. Idan ba nafila ma kullun kana yin raka'a wajen guda nawa, ba sallar nafila kullun kana yin salloli guda 5 a yini. Adadin raka'o'insu in ka haɗa sai ga wajen raka'a nawa kake a rana. To ya kamata a ce ka fi kowa iya sallah. Amma za ka samu mutane ba sa kulawa da sallah ɗin nan. Idan wata sana'a ce ko wani abu mutum zai damu ya je ya iya wannan sallah, in ka bata sati ɗaya za ka iya. Ka samu malami ka ce da Allah malam so nake ka bani sati guda ka koya min sallah, shi kenan sai ya koya ma. Amma ta sai ka biya shi, ba zuwa ka ce ka biya a koya ma mathematics ba da wasu abubuwa da sauransu. Don ka biya an koya ma sallah ai ba faɗuwa kai ba. Sallar take da alaƙa da shigar ka aljanna, ka yi wasa da ita, ai bai kamata ya zama to musulmi bai iya sallah yadda ya kamata ba. Saboda haka tozarta sallah ɗin nan abu ne mai muni, kuma duk mutum da yake tozarta sallah ƙarshensa da wuya ya kyau. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce illa man taba, sai dai waɗanda suka tuba, wa amana kuma suka yi imani, wa amila salihan kuma suka aikata aiki na ƙwarai, ma'ana aiki na gari, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan su ne wanda za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za kuma a tauye musu komai ba, dan Allah baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Allah baya zalunta bayi, sai dai mutane su ne suke zalunta kawunansu. Da haka ba za ka je da wani aiki Allah ya tauye ma shi ya ki baka ladansa ba. Allah zai baka ladan cikakke. Wannan yana nuna muhimmancin tuba yan uwa. Allah ya yi maganar narko na azaba ga masu tozarta sallah, sai ya ce illa man taba. Inda a ce mutum yana tozarta sallah a baya sai ya ji wannan wa'azin yanzu sai ya ce kai, ya yi nadama, ya tuba zuwa ga Allah, ya ƙara yin imani sosai, ya kuma riƙe sallah ya gyara, ya ci gaba da ayyuka na ƙwarai, to wannan zai shiga aljanna.
Kaga wata falala ta Allah, da mutum yana laifi yana sabo, amma idan ya tuba, menene tuba? Mai alari ya kawo mana wa shuruɗu taubati ko? Yace annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi ko wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Duk karatu ma yana cikin ahalari, ba sai ka tafi da nisa ba. Shi sa Allah ya ji kan Dr. Ahmad BK yake cewa ahalari ɗin nan kawai in aka riƙe shi aka iya shi ana aiki da shi, duk rigingimu ɗin nan sai sun yi sauƙi. Ahalari ɗin nan da kake gani, da za a riƙe shi a fahimce shi kuma a riƙa aiki da shi, sai kaga duk abubuwa sun abin nan. Karatu ne mai yawa a cikin ahalari. Mai ahalari ne fa yake ce maka wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Yace bai halatta ba ga mutum baligi ya aikata wani aiki ko menene har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Yanzu haka muke yi, wani zai rungumo kuɗi ya zo ya ce manyansa a kai mai kuɗi zai yi aure, amma bai karanta babin aure ba, bai san me ya aure ba, sai ya saki matan ma bai sani ba, ba zaman aure suke saboda bai san. Kaga akwai matsala. Ya kamata duk wanda zai aure ya karanta babin aure akalla, ya je wajen malami ya karanta masa babin aure, me ya sharaɗan aure, me ya haƙƙin mata a kaina, me ya haƙƙina a kan matar. Duk yawanci ba a san wannan ba. Galibi abin da yake sa aure yake rabuwa yanzu, rashin kowa bai san me ya haƙƙin ɗan uwansa a kansa ba. Mutum ya yi aure bai san me ya haƙƙin matarsa a kansa ba. Akan ya ƙi ya siya mata waya sai aure ya rabu, kuma baya cikin wajibinsa ya siya mata waya, ba wajibi ba ne. Wannan ihsani ne in ya ga zama ya yi daɗi ya siya mata, ko da mai ɗan cocila ɗin nan ce ya siya mata in ya ga zai wannan. To amma yanzu saboda ya ƙi ya siya mata waya sai ta yi yaji. In an ce me wai bai siya mata waya ba, ya zai ƙyale ta ba waya, ba za a riƙa kiranta ba. Kuma ba wajibi ba ne sai ya siya mata waya. Siyan waya ihsani ne, baya cikin wajibinka. Ka mata abinci, abin sha, ka bata wurin zama, kana bata haƙƙinta na aure, ka kula da addininta, shikenan. Duk ana yin abubuwan da suka kamata na ciyarwa da sabulun wanki, sabulun wanka, kayan kwalliya, jan baki, turare, roll on, waye ga sunan gwargwadon ikonka. To ka siya mata waya wannan ba wajibi ba ne. Ka kai ta umara ba wajibi ba ne. Ka kai ta aikin haji, ko ka fi kowa kuɗi a nan garin, ba wajibi ba ne, ihsani ne. In zama yayi daɗi kai mata wannan kyautatawa ce. Ka ba ta kuɗin ɗan sahu ta je suna ko biki ba wajibi ba ne. Ka ga dama ka bata, in ta tambaya ka ce eh ki je in kina da kuɗi. Tana da kuɗi sai ta biya ta je. Amma yanzu saboda ya ƙi ba ta kuɗin a daidai sahu ta je gaisuwa sai aure ya rabu. Ai ba yi da kirki, baya bani haƙƙina, ko suna aka yi baya bani kuɗin a daidai sahu. Ba wajibi ba ne sai ya baki, bai ce dole sai kin je ba ai ko. To duk wannan yana da kyau a san wa'annan haƙoƙi. In ba haka ba ɗan abu kaɗan sai aure ya rabu saboda shi, kuma ba wannan abun baya cikin wajibi. Wajibinka akan mace akwai wajibi na nafaka ko, ka ciyar da ita gwargwadon samunka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta gurin zama naka ko na haya gwargwadon ikonka. In kana da damar za ka kama gida na 500,000 ka kama muku ka riƙa biya. In ba ka da dama sai na 100,000 shikenan a yi haƙuri. Shi ne abin da Allah ya hore ma. Ko Allah ta yi menene? Alal muqtiri qadaruhu wa alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Kowa gwargwadon ikonsa, gwargwadon samunsa. Saboda haka kai mata wannan, ka riƙe mata sutura, kar ka riƙa barinta tana yawo da tsumma, kuma kai kana yin ɗinkuna amma ba kai mata. Manzo Allah ya ce in ka yi sutura ita ma kai mata. Ma'ana ka riƙe mata sutura yau da gobe. Wani baya matarsa zani sai ta haihu, in yi mata zanin haihuwa ɗin nan ƙwaya ɗaya shikenan, in ta ƙara haihuwa ya yi mata, wani kuma sai sallah sallah. A ya zama to ɗan kana ɗan samu ka ɗan riƙe mata sutura. Mata ana son su riƙa kwalliya suna yin kyau. In kana dama ka siya mata sufa ko siya mata sufa, ka siya mata holan, ka siya mata madangezina, siya mata duk gashi nan in dai kana da hali. So ta riƙa rintse ma ido tana sa tana kwalliya a gida don ka riƙa jin daɗi, kana jin daɗin kallonta. Kuma ita ya kamata in ka siya ta riƙa sa tana kwalliyar. Dan an ce wai matan Hausawa suna da wata matsala, in ka siyo kayan kuma ba sa sawa a gida su yi kwalliya. In ka ga ta yi kwalliya to za ta unguwa ne. Har yara ma suna gane haka. In ya ga babarsu ta yi kwalliya sai ya ce umma za ki da ni, ma'ana wai za ta tafi da shi, ya san kawai unguwa za ta. Amma yawanci in ba unguwa za ta ba suna can a ƙasan akwati kayan ba ta sawa. To ai ya siya ne dan ki riƙe masa ado, ki ne masa kwalliya, shi yasa ya siya. In kika ga baya siya watakila ba kya sawa ne, ba ki masa kwalliya. Amma ki riƙe masa kwalliya kina sawa yana gani. Shi kuma shi zai riƙa siyo kayan kwalliya da jambaki da jagira da ja'ido da jaware ne duk ya siyo da hoda.
Da makilin da burushi na goge baki duk ya siyo, da dutsen goge kaushi in ta kama duk ya siyo, ta riƙa gogewa, kuma ya riƙa ba da kuɗin ƙunshi. Ba a so mace kullum a ganin kafar ta faratas kamar ta namiji, ba a san haka a musulunci. Ta riƙa yin lalle tana yin ƙunshi. To amma kai kuma kai za ka riƙa ba da kuɗin ƙunshi. Wani mazan kuma ba sa ba da kuɗin ƙunshi galibi. In ta matsa masa ya ce wai ke wannan kunshin da shi za a ji ko da cefa ne? A'a, ka tsara ka saita. Ko sai za ka magana ka 3,000 kuɗin ƙunshi, sai ka wannan irin ƙunshi sai ka tura tafiya aljanna, kuma yana kai haka ƙunshi. In dai mai kyau za a yi, yanzu za a yi mata guda biyu da baki da ja ɗin nan, sai ka kashe wajen 6,000 wani lokaci, 7,000, saboda in dai za a yi mai kamawa sosai wannan jan, a zo kuma a yi wannan bakin, to yana cin kuɗi sosai. Masu amare duk sun san haka a nan. Saboda haka ya zamanto kana ba da kuɗin ƙunshi da kuɗin kitso, ta riƙa zuwa gyaran gashi, a gyara mata gashin ya kyau, a yi masa fakin, a yi duk abin da ya kamata, ka riƙa ba da kuɗi kuma na zuwa wannan gurin. To wannan shine za a riƙa ɗan samun ɗan gyaggyarawa yau da gobe. Saboda in ka lura matarka misali guda ɗaya ɗin nan, shekara shekaru ita ce za ta riƙa gundurarka, amma tana yin wannan ƴar kwalle sai ga ana ɗan kai ma kuma kai ne kullum, kai ma an baka ɗan gyaggyarawa, kana aski, kana ɗan yin kwalliya, kana ɗan abun nan, duk sai ka bi ka ishe ta kai ma, sai ya zama to ha kawai sai a ta yin faɗa, ɗan abu kaɗan za ta yi ma sai ka hau fushi. Saboda mai kullum ita ce. In ba ka ɗan samu dama ka ƙara aure ba, to ana ɗan samun ɗan dama dama. In ka ƙara to wataƙila ka riƙa ɗan samun canji yau da gobe, yau waccan ce gobe. Kuma in ka ƙara auren sai kai ƙoƙari in za ka yi musu kayan kar ka riƙa yi musu iri ɗaya kamar uniform. Ka zo da haka yake ya tashi wa matarsa kaya, in su huɗu ne duk iri ɗaya zai musu, duk kala ɗaya kamar uniform. Wannan ba za ka riƙa morewa ba. Wannan in kai mata les, ta ce les take so, wannan ta ce shadda, to sai ka yi mata. Kaga goben ka je nan les za ka gani, yau nan ka ga shadda, ka riƙa ɗan nau'anta sai ka riƙa ɗan samun. Amma ba haka ba, malam ya kira kullum sai a gaji da juna, kullum ita ce kai ma kullum kai ne. In ba a ɗan gyaggyarawa sai ga an gunduri juna. Kuma ta iya abubuwa na style haka a ɗaki, in an ɗan yi wata ɗaya wata biyu ta canja yanayin yadda ɗakin ta yake, a mai da gado can, a mai da sif nan, a ɗan haka dai, da ka shigo watan sai ga kamar ɗakin ne aka canja shi. Ko kana jin kana ganewa, dan duka canja bedsheet ana waye, ana yin dai, ana turaren wuta, ana duk wanda ya aure yan Maiduguri zai ga haka ko kullum turaren wuta da ƙunshi da miya kala kala. Saboda haka duk aka yi kamata a ce Hausawa mu suna yin wannan, sai ki ga ba zai iya ƙara aure ba inda kina yin wannan. Amma kin ƙi ki kuma kin tsaya kina ta waye, tun kullum kina fama ɗaurin ƙirji, ya dawo daga kasuwa kin yi gumi, kun yi girki, kina ta warin hayaƙi, kuma haka zai zo ya same ki. Baki gyara gadon ba, baki waye, warin takalmi akan gado, wani guntun biredi akan kujera, wani waye kada duka ga ba dai wani kintsi. To dole zai ƙoƙarin ya zai ga ya kai kuɗi can, ya ƙoƙari ya ƙara aure saboda baya samun. Amma in kina gyarawa kina yin fes, kuma ki ƙoƙari ki iya girki, wannan shi ma wani mataki ne na riƙe miji. Duk macen da bata iya girki ba akwai matsala, kullum akwai yiwuwar za ta iya samun abokiyar zama. Saboda wasu matan masu dabara, ko makota ta shiga ta ji ƙanshin wata miya, to sai ta je an koya mata, don ta zo ita ma ta yi wa mijinta ta yi abin nan ɗinsa. To wannan zai sa ba zai riƙa zuwa yana cin abinci a wani guri ba. Amma idan baki iya girki ba, sai ya riƙa biyowa ta restaurant yana cika cikinsa. In ya dawo ta ce miki wallahi shi baya jin daɗi abincin nan ma ba lalle, ya ta dabaru ne, ba zai fito ya ce baya da lafiya ba, sai ya ce wallahi baya jin daɗi, ni ba na jin makar shi, to abincin ma ko zan ci, ya biyo sai ya cika cikin, saboda ke baki iya tsara abinci yadda ya kamata ba. Amma idan kin iya tsarawa kin yi wannan, kuma aka ake so iyaye su riƙa koya wa yara kafin su yi aure. Za ki kankaro 'ya'yanki, su kuma 'ya'yan su riƙa ƙoƙarin suna tsaya suna koya. Dan yanzu iyayen sun ce kuma matan 'yan mata suna da matsala, banda danne dannen waya ba abin da suka iya. Mace ba za ta zo ta tsaya wajen iyaye ta koyi miya, ta koyi yadda ake girki, tana ɗaki iyayenta suna kicin, amma tana ɗaki tana daddanna waya. Sai an mata aure ta zo bata iya komai ba, ka ba za ta yi kima a wajen mijinta, so bata iya komai na girki ba, so ba tsaya ta koya ba. To ya kamata mata su kula da wannan, ku taimaka wa iyayenku, kuna ko taimaka musu wajen girki, suna nuna muku yadda ake yi. In kin yi aure sai kiga kin riƙe mijinki yadda ya kamata, saboda kina yin duk abin da yake so. Saboda maza suna son kwalliya, suna son a iya girki, suna son hatta ɗaurin ɗan kwali ki iya kala kala, ba kullum guda ɗaya zaki ta yi ba. Wata ranki gwaggwaro, wata ranki kawo shi gaba, wata ranki yi waye, duk dai gashi nan haka ake yi. Sai kaga an samu kullum, sai ga abin na aure yana ɗorewa.
Amma yawanci ba kya gyarawa, ba kya wani waye, ki kullum sai ki ga abu ya zama ba kya aski, ba kya waye, duk gashi nan. To wannan yana kawo matsala da kuma aure ya ta mutuwa. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya san abubuwa na aure kafin ya aure, ko bayan ya yi auren ya je ya sani me haƙƙin mata a kansa, ita ma ta san me haƙƙin mijinta a kanta. To wannan zai taimaka wajen auren ya riƙa yin lasting. Amma in dai ba a san haƙƙin juna ba, ko kuma an san haƙƙin amma ba a ba wa juna haƙƙin, wani ya san haƙƙin matarsa amma baya sauke haƙƙin yadda ya kamata, yana samu amma ba zai ciyar yadda ya kamata ba, ba zai riƙa ba da abin da ya kamata ba, kuɗin cefane ba zai ba da isasshe ba. To wannan ba daidai ba ne. Ita kuma an bata isasshe, ya kamata ta riƙa yin cefanen isasshe, ana jin girkin cewa an yi cefanen isasshe. Yan wata kuma za ka ba su cefanen isasshe sai ta riƙa ragewa. In kana ba da kuɗin nama sai ta riƙa siyo sukun biya tana sawa a miya, ba ta siyo nama, sauran kuɗin kuma ta riƙa sawa a dashi. Ba a farga sai ka ji an ce ta sai fili a ɗan dinshi, ta sai mota haya a guri kaza, ta sai, kuma cefanen baya a yi yadda ya kamata. To ita ta ji tsoron Allah, in an ba da kuɗin cefanen ta riƙa yin cefanen isasshe, tunda 'ya'yanta ne za su ci ko da ita. Shi kuma miji ya ƙoƙari, an san abubuwa sun tashi, kai ya zama kuɗin cefanen ka kai kullum baya canjawa shekara wajen 10 ko 20, wannan ba daidai ba ne. Kowa ya san abubuwa sun tashi. Da kana ba da naira 1,000 misali kullum kuɗin cefane da yawan iyalinka, abubuwa sun tashi sai ka ɗan ƙara. Ku zauna ka ce to na gaskiya na fahimci an ce abubuwa sun tashi, shi kansa mai yanzu an ce kwalba ya kai kaza, shekara 5 da suka wuce ba haka yake ba. Sai ka ɗan yi ɗan adjustment, sai ka ƙara, ka ɗan riƙa ƙara musu kuɗin cefanen don a riƙa samun balancing. Duk sai an yi wannan don a samu. Manzala ya cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzala ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya kyautata wa iyalinsa. Manzala ya ce ni na fi kyautata wa iyalina. In akwai dama a sai gas a riƙa yin girkin, kaka ba su da itace duk idan su ya mutu. In wata tana fama da itace shekara 10 shekara, to ta ida za ta fara tsufa idan zai riƙa hayaki yana. Amma inda dama a sai mata gas, a sai mata inda dama ta yi girkin, duk wannan yana cikin. In wahala ta yi wa mace yawa, tana ta surfe, tana ta waye abubuwa, duk sai ta tsufa da wuri. Ba in da dama ɗan yi ƙoƙari a riƙa ɗan ba su abin da za su ɗan samu ɗan sararawa. An yi wani ɗan samu, ka zo ka samu matan ka yan 50,000 50,000 ka bi su da ita. Wallahi wani ciniki aka yi a kasuwa, mun yi wata harka, nake ganin ya kamata sai ka ɗan babba su, yana da kyau. Saboda suna da buƙatu su ma, suna da ƴan uwa, suna da dangi, suna da. Amma in ya zama to kuɗin cefa nake ba ta keke da keke, dan wani abin ya taso ba ta da abin da za ta yi, kila ba ta wata sana'a. To duk a riƙa duba wannan, mazaje su riƙa yin wannan. Kuma ka zama to kana ɗan kau da kai, yan wani canji 200 ka riƙa kau da kai, ka riƙa ina canji na ke ba ina da canji kaza ina, ba a son ka riƙa wannan attacking din. A'a, kana sane yan 200 300 canji sai ka, shi miji ai babban mutum ne, ana so ya riƙa ya zama yana da kima, yana kau da kai. Wani ɗan canjin 500 duk ka riƙa kau da kai, ka matsa sai ka abin nan. To wannan duk yana da kyau. Wasu 'yan kyaututtuka 'yan lokaci bayan lokaci haka duk yana da kyau ka riƙa yi matanka gifts. Wannan yana ƙara danƙon soyayya. Wata ran ka da kasuwa ka biyo ta wani ɗan supermarket, wani ɗan cingan da ake yayi ko alewa, ba zai wuce 1,000 ko 2,000, ka siyo ka kawo mata gida, ka ce gani ne aka ana yayin sa, na ce sai na kawo miki kinci, sai ka ga dariya har yawwa. Haka ake ɗan yi a ɗan. To amma yanzu wasu ana wannan magana, wani cewa zai ta yaushe a gama cefanen ma balantana har a zo a riƙa kyauta ko ana siyo cingan da alewa. In ka tsara za ka iya yi. Kuma duk mutumin da yake kyautatawa iyalansa, yana yin abin da ya kamata, baya rasawa. Ko saboda su sai ga Allah yana wadata ka. Kuma ka gwada ka gani, ya zama gidanka kana yin abin da ya kamata, kana dan wadata su yadda gwargwadon iko, to za ka Allah yana baka, kullum Allah yana buɗa ma. Ka yi ƙoƙari zai zama halal kake ciyar da su. Ina jin muna ganewa. To wannan shine Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan wa amila salihan fa ulaika yadkhulul jannata wa la yuzlamuna shay'a. Allah ya ce waɗannan sun za su shiga aljanna kuma ba za a tauye musu komai ba. Allah ya ce jannati adnin, wato gidajen aljanna na zama na dindindin. Wato duk jin daɗin duniya in ka tuna cewa za a mutu sai ka ga sai ranka ya ɓaci. Duk kuɗinka yanzu kana cikin wata daula, ko gidanka ya kai Nicon Hilton haɗuwa, duk sanda ka tuna mutuwa sai ka ji baka jin daɗi, saboda wannan jin daɗin za a rabu da shi. To amma a nan aljanna daga cikin daɗin shine adnin, zama ne na dindindin, babu mutuwa, babu tsufa, babu rabuwa da wannan gidan. Wannan kaɗai zai sa ka ji daɗi cewa aljanna wannan ni'imar dindindin take, babu kaucewa. Sannan jin daɗin duniya ko baka mutu ba, wata ran Allah zai iya jarraba ka da karaya tattalin arziki.
Da kai ne wane Alhaji wane, kana hawa mota kaza, daga baya ka zo babur ma da ƙyar kake samu ka hau. Ai ana samun juyin rayuwa ko? Shi sa ake so ka kyautata wa mutane, ko da za ka shiga wani hali, wani wanda ka taimaka wata ran shi zai taimake ka. Ina da muna ganewa. Kana da wadata, ka ba wani jari, ka ɗau wancan ka kai shi kasuwa, ka kai wancan, ana nan ana nan a rayuwa, wata ran kai sai ka faɗi ko ka mutu, wancan wanda ka ba jarin ya taso sai ya tallafi 'ya'yanka. Ko kuma kai ma kana da ran amma rayuwar ta juya, yanzu ba ku ake yayi ba, kasuwar ma ba ka iya fita. To sai ya zama to wa'ancan wanda ka taimaka su kuma sai su taimake ka. Shi sa ka Allah ya ba kuɗi ka riƙa girman kai, kana ganin kowa bai isa ba, ba za ka ba kowa ba. To Allah yana iya jarrabar ka, rayuwar ta juya, wanda za ka ce ganin ba wani ba ne yanzu ya zama to wane, kuma ƙarshen kama ya taimaka maka. Saboda haka rayuwa ba ta da tabbas. To shi yasa idan ka tuna daɗin aljanna, zama ne na dindindin, ba fita an shiga har abada ana cikin daɗin. To wannan yasa sai ka riƙa jin daɗi, kana sake samun kwanciyar hankali. Allah ya ce allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Aljanna da Allah ya yi wa bayinsa waɗanda ba su ga aljanna ba amma sun yarda da ita. Yanzu irin su aljanna su wuta duk ba mu gansu ba, amma an ba mu labari mun yarda da haka. Allah ya faɗa mun yarda, manzo Allah ya faɗa mun yarda. Shine wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, bayinsa wanda ba su ga aljanna ba amma kuma sun yi imani da ita. To Allah ya musu alƙawarin wannan aljanna. Innahu kana wa'aduhu ma'tiya, lalle alƙawarin shi Allah tabbatacce ne wanda yake mai zuwa. Duk abin da Allah ya alƙawarin sa to zai zo. Ina jin muna ganewa. Idan kun lura a nan Allah ya haɗa magana azaba, yana gama kuma sai kai maganar rahama da aljanna, wanda wannan uslubin alƙur'ani ne. Idan Allah ya ciza sai ya busa, haka uslubin ƙur'ani yake. A nan an ce fa khalafa min ba'd al-khalf adaa'u salata ko wattaba'u shahawa, sai Allah ya ce fa sawqa yalqauna ghayya, ba dadewa ba za su haɗu da mummunan sharri a cikin wutar jahannama. Kaga wannan magana ce ta azaba, za ka firgita. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan, sai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata. An gama maganar wutar jahannama sai kuma aka maganar aljanna. Haka usulubin alqur'ani yake, in an ciza sai a busa. So dan aka ta magana azaba to mutum sai ya riƙa kullum a firgice kake, sai ka ɗauka ma Allah azaba kawai yake baya yin rahama, sai ka gaban ka ya ta faɗuwa kullum. Ina jin muna ganewa. Idan kuma ana maganar rahama kullum ba a kawo azaba, so sai ka shantake, kowa sai ya ce ai Allah gafurur rahim ne, sai mutum ya ta sabo, baya tuna da cewa kuma shadidul iqabi ne. Shi sa Allah sai yake hada abubuwan guda biyu. A wani guri Allah yana cewa bayan Allah ya kawo kafirai da maganarsu, sai kuma Allah ya kawo innal ladina amanu wa amilus salihat cikin lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi. Bayan Allah ya magana innal ladina kafaru min ahli kitabi ko wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, sai ya ce me? Innal ladina amanu kuma wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Kaga an yi maganar wuta kuma aka yi magana aljanna. Allah ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, sai ya ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka ba bayina labarin anni ana al-ghafurur rahim. Allah ya ce ni mai gafara ne mai jin kai. To dan kaka shantake ka ɗauka gafara kawai yake da jin kai ko da kayi laifi, sai ya ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Inna rabbaka la shadidul iqabi wa innahu la ghafurur rahim. Ga sunan a cikin Alkur'ani ayoyi da dama. In Allah ya maganar azaba sai kuma ya kawo maganar mai rahama da kuma sauƙi. Me yasa Allah yake yin wannan? Malamai suka ce saboda mutane sun kasu kashi kashi. Wani shi tsoro ne da shi, wani da an yi magana wutar jahannama to zai ba Allah ko ba aljanna. Wani in dai ba zai shiga wuta ba to zai ba Allah ko ba za a sa shi a aljanna ba, saboda shi tsoro ne da shi. To sai Allah yake kawo magana tsoratarwa dan shi wannan ya masa amfani. Wani kuma zuciyar shi a take take ba ya da tsoro. Yadda aka maganar mala'ikun azaba, mala'ikan da yake jiran wuta da maliku da waye duk shi ba zai tsorata da komai ba, shi kuma kwaɗayi ne da shi. Wani shi a ɓangaren kwaɗayi yake. Duk sanda aka yi magana giyan nan ta aljanna kuma ba ta bugarwa, da matan aljanna da irin yadda suke hurun ain ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malu, ba sa haila, ba irin matan duniya ba. Duk yadda kai matar ka wata sai ta bata ma rai, to su wannan ba sa bata mutum rai, kullum cikin jin daɗi ake matan aljanna. To wani shi a wajen kwaɗayi a nan yake, shi duk azaba za ka faɗa wani ba zai sa ya ba Allah ba. Amma da kayi magana rahama da aljanna da inabi a cikin aljanna da jin daɗi da wannan gadajen wa sururun marfu'a da Allah yake cewa, Gadaje maɗaukaka marfu'a, malamai suka ce ma'ana akwai abokan zama akan gadon, don duk ɗaukakar gado ya zama a shago yake ba mace ba ya da wani. Shi za ka ce wa surun marfu'a da gadaje maɗaukaka, ɗaukakar shi ne akwai mata akan gadon, don gado duk yadda ya kai. Yanzu mu ɗauka mutum da yake kwana a shago, ya je aka yi masa oda wani gado daga Italy, shi kansa shi kaɗai gadon miliyan 3 ne. Katifar irin wanda ake bugawa iska ce, wadda da an sa ta akan gadon sai ta riƙa tashi da kanta. Ka sa akwai wannan katifar daga Italy ake kata, da dai 400,000 ce, da miliyan nawa aka ce, ko 800,000 ce ko nawa ce, shekara 5 da suka wuce ina ji daga Italy ake kawo ta. Ita katifar in ka zo za ka hau sai ta riƙa tashi kawai da kanta, ina gwargwado da ake so ka hau sai ta yi haka, haka take ita. To duk yadda wannan mutum ya kai ga wannan, amma sai hajjata a shago bai da mata, a shago yake zuwa ya kwana da ɗan cokalinsa guda ɗaya da kofi da ake ɗan san mai kunu a makota a gidansa, a kawo mai a ce ga kunun wane nan da ƙosansa, ka ƙwanƙwasa shagon baya nan ka ajiye a bakin shagon. To wannan da yadda ka kai, da yadda gado ya kai da tsada, an sa shi a wannan ɗakin ba zai kima ba.
Ina da aboki daga Zaria yake zuwa.
To.
A ofis ɗinmu ɗaya.
Na.
Ma'aikacin mu. In yanzu zai aikin Asabar Lahadi.
Na.
Da wannan katifa yake, amma wallahi tunda ya san kawai a nan zai kwanta da katifa mai iska. Wani zubin ya gwammace ya shiga cikin masallacin mu.
Ya kwanta.
Gidan rediyo ya kwanta.
Tunda ya san katifa ba wani.
Ya ajiye katifa.
To ka gani? Saboda ƙimar katifa a ce akwai mace kana da aure, shine ƙimar katifa. Amma an katifa ya zama a shago kake, matasa su yi haƙuri dan su jawo shi zuciya su yi aure ko? Shi ne ake kare su san cewa akwai morewa a cikin aure, musamman Allah ya baka mace ta gari. Manzo Allah fa ya ce jin daɗin duniya ma gaba ɗaya mace ta gari ne kuma turare. In mutum bai samu mace ta gari ba, duk wannan jin daɗin duniya ma ba zai san ana yi. Ina jin muna ganewa, mace ta gari da kuma turare, manzo Allah ya ce su ne abin jin daɗin duniya. Saboda haka a wannan kenan. To Allah yana gwama tsoratarwa da kuma me, da kuma kwaɗaitarwa, don kowa ya masa amfani. Mai kwaɗayi to wannan matan aljanna ake faɗa da wannan aljanna sai ya kwaɗayi, wannan sai ya sa ya ba Allah. Wancan kuma mai yawan tsoro shi kuma a tsoratar da shi da wuta don ya ba Allah. Kaga haɗawa ta yi wa mutane amfani, shi sa Allah yake haɗawa. In yi maganar wuta sai kuma yi maganar aljanna. Wannan galibi haka uslubin alqur'ani yake. La yasma'una fiha lagwan illa salama. Allah ya ce a cikin aljanna, ayan aljanna ba sa jin wani zancen banza illa salaman, sai dai su ji jin sallama daga mala'iku. Idan ka lura duk yadda majalisa ta kai ga majalisa, duk yadda ta kai da daɗi, in dai za ka riƙa magana a ce ƙarya kake, sai kaga baka jin daɗin majalisa. To a aljanna babu wannan. Ka san a nan a majalisa, so duk sa'annin ka ne da abokanka, in kai magana zai ce kai wa da ƙarya kake. Ko kaga akwai zancen banza a nan a majalisa. Wani ma ya laɓe ya riƙe ma ɗan kira, wani ma ya ɗebe ma takalma ka sai za ka tafi gida, ko ya ɗauke ma makullin kekenka, ka neme shi ka rasa, so da baya so ka tafi da wuri. Duk dai wasu irin wayannan. To in majalisa duk da inda take da daɗi, in za ka magana a riƙa ƙaryata ka, ko ana cewa ƙarya kake, ko ana cewa ba a yadda ba, to majalisa ba ta daɗi. To aljanna babu wannan. Ba yadda aka yi magana wani ya ƙaryata ka aljanna, ko a kawo wani zancen banza, duk babu. Ko ana zaune kawai an buɗe rediyo a ji ce an ƙara man fetur, sai ka ji kowa ransa ya ɓaci. Ko a ce an ƙara kuɗin data da ake sawa, a ce an ƙara wannan, da abubuwa da irin wannan, duk sai ka ji me? Sai ka ji baka jin daɗi. To amma idan ya zamanto ba abin da ke ji sai salaman salaman, zance na daɗi, zance na abin nan na soyayya kai da matarka ta aljanna. Na'am, magana ce da akwai sauran lokaci. Zance na soyayya, zance na jin daɗi, to sai ka ji kana jin daɗi. Wannan kaɗai ya isa daɗi a aljanna, ka riƙa jin aminci. Ai Allah ya faɗa cikin suratul waqi'a ne ko, la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Shi kawai za a riƙa ji a cikin aljanna. La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba ko illa menene Allah yake faɗa can cikin innal muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Kaga can ma cikin amma yatasaalun Allah ya ce la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Ba za ka riƙa jin mummunan zance na banza ba a cikin aljanna. Wala kidhaba, ba za a riƙa ƙaryata ka ba ana cewa ƙarya kake. Nan a majalisa za tunda sa'anninka ne kai magana zai ce kaiwa ne wannan abun, ai da gaske ne, ai da mun gani a jarida, ai da mun kaza kaza. Kaga ana ƙaryata ka ba daɗi. To a aljanna babu wannan, ba wanda zai ƙaryata ka. Haka ake zama, zama na jin daɗi. Allah ya kai mu aljanna. To amma fa ku sani yan uwa, sai an yi aiki. Aljanna ba kawai zama za a ce ai Kai dai Allah ya sa ma aljanna, kuma mutum yana abin da ya ga dama. A'a, sai an yi aiki. Shi yasa bayan an shiga aljanna Allah zai ce jaza'an bima kanu ya'malu. Wannan sakamako ne na abin da kuka aikata. Aljanna sai an yi aiki. To amma kuma kaka ɗauka aikin shine farashin aljanna. Aikin ka ba zai sai ma aljanna ba. Aikin ka wani sababi ne Allah zai kalla sai ya agaza ma da rahamarsa sai ka samu shiga aljanna. Kun san hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kalli sahabbai ya ce dukkaninku ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce, ah, har kai ya Rasulullahi, hatta anta ya Rasulullah, har kai ma ya manzan Allah. Manzan Allah ya ce hanni aiki na ba zai shigar da ni aljanna ba illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Manzan Allah ya ce sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. So da haka mu aiki yan uwa, abin da Allah ya ce mu yi mu yi, ka daidaita da Allah, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da sauran mutane lafiya, ya zama shaida ta kirki ake bayarwa a kanka, a wurin aikinka ne, a kasuwa, a maƙotan kasuwa, ya zama ana ba da shaida ta kirki a kanka, ka zauna da mutane lafiya. To in kai wannan sai Allah ya agaza ma da rahama sai ka samu shiga aljanna. Saboda haka wannan bima kanu ya amalu, malamai suka ce ba ba'u thamaniya ba ce, ba'u sababiyya ce. Jaza'an bima kanu, ai bi sababi ma kanu ya amalu, aikin sababi ne sai Allah ya agaza ma da rahamarsa sai ka samu shiga aljanna. Allah ya ba mu gidan aljanna. Aya ta gaba Allah ya ce
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Na'am.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Mala'ika Jibril ya ce sauka sai da umarnin Ubangijinka, abin da yake gabanmu da wanda yake bayanmu
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
wanda yake tsakanin. Na'am. Ban bar shi zuwa nan. Allah ta'ala ya ci gaba da ba da labari, ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. A nan mala'ika Jibril ne yake magana, ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ya ce mu mala'iku ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Mala'ika baya sauka da saƙo ko da wani abu sai Allah ya aiko shi, sai Allah ya ba shi umarni. Kun san mala'ika Jibrilu shine ɗan aike tsakanin Allah da kuma annabawa da manzanni. Shi Allah yake aikowa ya zo ya kawo manzanni wahayi. Kun san a cikin mala'iku shine shugaban mala'iku gaba ɗaya, mala'ika Jibrilu. Yadda manzo Allah yake shugaban halitta gaba ɗaya, shi kuma a sama shine shugaban mala'iku gaba ɗaya, mala'ika Jibrilu alaihi salam. Akwai ok, yana iya ci gaba. Ya ce don haka ba ma sauka sai da izinin Ubangijinka. Saukar da muke mu kawo wahayi, mu kawo saƙo, ba ma yin ta sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik. Abin da yake gabanmu da wanda yake bayanmu da kuma abin da yake tsakanin waɗannan duka nasa ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake gabanka da abin da yake bayanka da abin da yake ko ina naka gaba ɗaya na Allah ne, da kai ma ɗin duk mallaka Allah ne. Kaga wannan ya nuna kowa da komai nasa ne subhanahu wa ta'ala, domin ba wanda baya sama ko ƙasa. In baka sama kana ƙasa, in baka ƙasa kana sama. Wannan ya nuna komai da kowa na Allah ne kenan subhanahu wa ta'ala. Shi sa ce lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik, da abin da yake gaban mu da abin da yake bayan mu, duk abin da yake tsakankanin waɗannan abubuwa duk na Allah ne subhanahu wa ta'ala, mallakarsa ne, ba wanda yake tarayya da shi wajen mallakar waɗannan abubuwan. Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, ya ce kuma Ubangijinka wato bai zama mai mantuwa ba, ba abin da Allah yake mantawa. Kamar yadda ya faɗa a cikin wata ayar, la yadhillu rabbi wala yansa, Ubangijin ya baya mantuwa kuma baya jahiltar wani abu. Wannan shine bambanci tsakanin ilimin Allah da na sauran bayi. Duk yadda mutum ya kai da ilimi a matsayinsa na ɗan adam, da can kafin ya sami ilimin jahili ne, sai daga baya ya sani. Kaga wannan ya nuna ilimin sa ragagge ne. Sannan abin da ya sani kuma yana iya mantawa. Yau da gobe duk abin da ka sani kana iya mantawa. Shekaru suna sa mutum ya manta abin da ya sani. Yau da gobe idan wahala ta yi wahala, in da mutum yana matashi za ga yana riƙe abubuwa da yawa. In yayi aure ya fara cefane, za ga ya fara furfura, ya fara abin da ya fara haushi yake ji a je gida a ce ai abu kaza ya ƙare, ko a ce masa shinkafa nan aka ci ta yau fa babu ta gobe. To da in an hankalinsa ya dubu ya tashi.
To wannan kaɗai zai riƙa saka mantuwa. Girma ma yana sa mantuwa da fureja da abubuwa suka yawa, sai ga kana manta wasu abubuwa. Ina jin muna ganewa. Amma yanzu ai ba za ka haɗa kanka yanzu da kana limami a nan Kano wanda ko albashin kirki ba ka da shi, da limamin Saudiya za ka haɗa kanka? Ka taɓa gani an yi rafkanwa a Saudiya? Ka taɓa zuwa ka ji Sudes ya yi rafkanwa za a yi ba'adi ko kabali? So da Sudes mai kuɗi ne, limamin Saudiya mai kuɗi ne a can. In ka ga motar da yake hawa sai ka sha mamaki. Ba duk mai kuɗi ba ne a nan garin ka zai iya hawanta. In ka ga ofis ɗinsa sai ka sha mamaki. Amma a nan wani abu ne da kai ne kawai sai dai Allah ya samu. Kai kanka limamin watakila kana sallar kana tunanin ba abin da za a ci a gidanka. Kaga dole ka riƙa rafkarwa. An yi uku ka ɗauka cewa biyu aka ko ɗaya, kana faman abin nan. Tunda hukuma ma bata damu da kai limancin naka walantana ta baka wani albashi. Tana dai ba wa limaman juma'a allowance ko? Ko allowance da ake ba limaman juma'a, amma shi ma la yusmin wa la yughni min ju. 20,000 ce fa ake ba limamin juma'a. 20,000. Wani ce fa na gidansa na kwana biyu ya fi 20,000. Irin wanda yake da gayya da yawa da abubuwa, in ka lissafa da shinkafa da za a ci ƙwayar da cefane da gas da za a dafa da waye, wani kwana biyu 20,000 wani ba za ta yi. Na'ibi kuma a bashi 15,000. Ladan kuma a bashi 10,000. To kaga daga inda aka baka ita wani kan ya je gida ma kila dama an masa lissafin an koro yara daga makaranta, an yi kaza an yi kaza, kowane yaro ɗaya duk time ana biya masa dubu kaza, to sai ga wannan ba zai komai ba. To shi yasa fureja ma tana kawo mantuwa da cefane in yayi yawa, abubuwa suka yi yawa sai ga kana mantuwa. Amma idan kana cikin nutsuwa sai ga wuya ka riƙa mantuwa. A ce za ka ci naman kaji, ka sha zuma, ka karya da wani naman kai da biredi da abin nan, sai ka zo kana, sai ka ji murya tana fitowa sosai in ka zo kana ba mantuwa ba abin nan. Ba eh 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 la la yadhillu wala yansa. Kai ma ba za ka riƙa mantuwa ba, za ka riƙa. Sai dai wani lokacin ana iya samun mantuwa din. Ma'ana dai yan uwa, Ubangiji ta'ala iliminsa da na halittunsa baya zama da ilimin Allah da na bayinsa ba zai zama ɗaya ba. Allah ta'ala dama can mai ilimi ne, babu wani lokaci da zaka ce lokacin Allah ya samu ilimi da ba shi da shi. Kuma Allah abin da ya sani baya mantawa. Shine kamar yadda yake faɗa a nan, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zama mai mantuwa ba, Allah baya manta komai. To wannan shine bambanci. Allah dama can shi mai ilimi ne, sannan kuma baya mantawa daga baya. Amma kai da can kafin ka samu ilimin da baka da sani, Allah ya baka sani. Hatta manzo Allah ya ce wajadaka dallan fahada ko? Allah shi kansa ya sa, malamai suna fassara Allah ya same ka baka da sani, fahada sai ya sanar da kai. Manzo Allah shi kansa ummi ne da nabiyun ne ummi, baya karatu baya rubutu. Daga baya Allah ta'ala ya sanar da shi. Saboda haka ilimin Allah na bayansa ba iri ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah shine ubangijin sammai da ƙasa da kuma abin da yake tsakankaninsu. Fa'budhu, da haka sai ku bauta masa shi shi kadai. Wastabir li ibadatihi, kuma fa'budhu, dan haka sai ka bauta masa shi shi kadai. Wastabir li ibadatihi, kuma ka yi haƙuri ga bautan nan tasa. Domin bauta Allah tana buƙatar haƙuri, dole sai ka yi haƙuri. Yanzu azumi ɗin nan da ake yi, mutum tun safe tun asuba bai ci abinci ba kuma sai bayan rana ta faɗi. Wannan in baka yi haƙuri ba za ka iya yi. Dole sai ka yi haƙuri wajen bin Allah. Kana cikin bacci mai daɗi a kira as-salatu, haka za ka katse wannan bacci inda sanyi ne, ka yi alwala ka taho masallaci. Kaga dai in ba haƙuri ba za ka iya bin Allah ba. So da ka bin Allah ɗin yana buƙatar haƙuri. Shi sa ce wastabir li ibadatihi, ka yi haƙuri, ka yi juriya wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani takwaransa? Shin ka san wani tamkar Allah? Babu. Allah baya da wani tamka da zaka ce wani ai takwaran Allah ne ko yayi kama da Allah ko babu. Shi kadai ne subhanahu wa ta'ala. Shi kadai ya halicci halitta gaba ɗaya kuma shi yake kulawa da wannan halitta. Shine tauhidin rububiyya, halitta da kuma kulawa da wannan halitta ɗin. Shi kadai ya halitta kuma shi kadai yake kulawa da me? Da wannan halitta, ba wanda yake taya shi wajen wannan. Shi ya halicce mu gaba ɗaya, yake ba mu abinci, yake ba mu iskar da za mu shaƙa, ya fito mana da rana don ta mana amfani, ya sauka mana da ruwan sama, ya fito mana da man fetur daga ƙasa. Duk Allah ne ya ba mu wannan.
Man fetur da ake takama da shi, Allah ne ya ba mu shi a ƙasa. Yanzu wata ƙasar ba su da man fetur ɗin, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu. Ba dan ma mummunan shugabanci ba, da mu ba ƙananan masu kuɗi ba ne a nan ƙasar. Man fetur kana da shi, a ce ana tace shi a nan tintin yadda ya kamata, kuɗin da za a samu ba ɗan ƙanƙani ba ne. Wannan crude oil ɗin da ake faɗa, abubuwan da ake fitarwa da cinsa ba 'yan kaɗan ba ne. Wasu daga cikin sun ma fi ni sanin me ake fitarwa. In an fitar, za a fitar da baƙin mai ɗin nan da ake amfani da shi, a ciki za a fitar da diesel, a ciki za a fitar da gas na girki, cooking da ake amfani da shi, cooking gas, ciki za a fitar da giris, ake samun giris da kananzir da kwalta da kendir, kendir ɗin nan da ake kunnawa, da wane ne, da man jirgi ma an ce a ciki ake fitarwa, man wane ne da man. To Allah ya ba mu wannan man fetur ɗin, kuma haka ya ga dama ya ba mu wannan. Duk wani arziki da za a daga a duniya, sai ka an ce Najeriya suna da shi. In abu kaza ne da ake nomawa, sai ka an ce ana noma shi a Najeriya. Duk wani abu za ka ji an ce wata ƙasa abu ɗaya ta dogara da shi, shi take nomawa da shi take samun arziki. Sai ga Najeriya wannan abun a Najeriya ba komai ba ne ba. Yanzu ba an ce Malaysia mu muka ba su iri na kwakwan manja ba? Yanzu wannan manjan kusan shine kusan rabin abin da suke dogara da shi, ko ka ce ko wani abu makamancin haka. Amma mu yanzu gwamnati ba ruwanta da wani kwakwan manja ma. Yawancin kwakwan manja sai arna a kudu, yan kudu su suke abin nan a Abakaliki, a ina ne su suke abin nan ɗinsa. Amma gwamnati bata damuwa da wani manja ba. Ga abubuwan da dama na ma'adanai yanzu wajen Zamfara ɗin nan da wannan, wanda ana ganin ma nan haƙan ma'adanan da wannan shi ya kawo wannan rashin zaman lafiyan ma. Saboda ma'adanan da suke gurin, idan aka bari aka zauna lafiya, ba za su samu damar haƙar waɗannan abubuwan da suke so su yi ta haƙa suna raba ku da su ba. Ba ƙaramin arziki Allah ya yi wa ƙasar nan ba. Allah haka ya ga dama. Ta haka sai mu ta addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari. Idan aka samu shugabanni na gari, arzikin da jin daɗin da za a samu a wannan ƙasar, malam, ba ɗan kankani ba ne. Bai kamata a ce ɗan Najeriya bai da gida ba. Wani yana Najeriya bai da gidan da zai rayu, yana rasa abin da zai ci, irin arzikin da Allah ya wa ƙasar. Kuma banda Allah ya wa ƙasar albarka, da tuni an ƙwace kuɗin ƙasar ma gaba ɗaya. Yanzu ka duba irin tiriliyan tiriliyan da ake sata, ake fita da su waje ake, amma har yanzu ƙasar ba ta talauce ba. Ƙaƙaba mata talauci aka yi na ba gaira ba dalili, shi sama ake ciwo bashi. Amma ba haka ba, sai dai mu ba wasu bashi. Kafin Saudiya su samu jirgi, muna da Nigerian Airways wajen guda nawa fa kafin ba su mallaki jirgi guda ɗaya. Amma yanzu guda nawa ne suke da shi Saudiya? Yanzu Najeriya ina jin ko ɗaya babu Nigerian Airways. Sai wani da aka je aka hayo wani lokaci a Ethiopia, aka yi mai fenti aka sa tambarin Najeriya, saboda tsabar an mai da mutane kawai wai Nigerian Airways. To kaga wannan sai mu ta addu'a, abu ne mai sauƙi Allah ya kawo mana tanyo da agaji, musamman in mun koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara halaye, mu ta roƙon Allah. Ana nan sai an ce Najeriya ta gyaru. Allah ya gyara mana ita. An ce mun lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji, muna roƙonka dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana su. Allah, dukkan wanda yake cikin damuwa a cikin mu Allah ka yaye masa. Dukkan wanda yake cikin wani kunci Allah ka yaye masa. Wanda yake cikin talauci Allah ka azurta shi. Masu neman aiki Allah ta'ala ka ba su. Masu neman jari Allah ka ba su. Masu jarin Allah ya haɓaka jarin. Kasuwancin mu Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya kawo mana ciniki mai albarka. Allah ya ba mu arziki mai amfani. Allah ya ba mu arziki mai albarka. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya Allah ƙara mana lafiya. Allah ka inganta mana ita. Allah ka tsare mana lafiyar tamu. Okay. Gaskiya ne. Akwai ɗalibai da suka zo daga jihohi suke irin attachment ko abin nan, suna roƙon a sa su a cikin addu'a. Allah ta'ala ya taimake su. Allah ya sa su yi abin cikin nasara. Allah ya taimake su. In sun gama Allah ya kawo musu aiki na ƙwarai. Dukkan masu neman aiki Allah ta'ala ka ba su. Masu sana'o'i na hannu Allah ka bunƙasa musu sana'o'insu. Allah ka ba su jari. 'Yan makaranta Allah ya taimaka musu. Iyayen mu Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda iyayen suka rasu a cikin mu Allah gafarta musu. Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mu da namu iyayen suka rage da rai Allah ka ba mu ikon kyauta musu yadda ya kamata. In rabuwar mu ta zo Allah ka sa mu rabu lafiya. Wannan jiha ta mu Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Sauran jihohi da ake fama da matsala ta kidnapping da matsala ta rashin tsaro, Allah ka yaye, Allah ka yaye. Allah ba dan halin mu ba, Allah ka yaye mana. Allah ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya mai dorewa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Dukkan waɗanda muke nan, Allah ka saka mana da alkhairi. Dukkan wanda suke taimakawa addinin musulunci da musulmai, Allah ka taimaka musu. Allah muna roƙonka, in mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Yau oke, Malam Sa'id Alhassan Jingir shine wai ya rasu ko? Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, abin da ya bari Allah ya kula masa da su, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ta'ala ka samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafin a kai ga tashi, da Allah akwai wani bawan Allah da yake nan tare da mu. Jiya ya kawo min wasu takardu, na ce masa ya bari sai ya tuna mun. Aiki za a yi masa a nan asibitin kashi, kuma kun san yadda asibitin namu yake, akwai tsada na ayyuka saboda abubuwan kayan aiki da ake siya da sauransu. Za ka dan aiki kana an ce miliyoyi, saboda kayan aikin suna da tsada. Yake son da Allah yan uwa, inda mai hali a taimaka masa don ya samu a yi masa wannan aiki. Ina jin bil ɗin gaba ɗayansa an rubuto, ina jin ya kai 25,000 ne, ina jin anan ko 700,000. Kai, ashe ban gani sosai ba, 700,000 da yan kai. To kaga wannan 700,000 da yan kai a wajen wani ba komai ba ce. To da haka wanda ya je yana so ya taimaka, ya zo ya samu ko Malam Yahaya ya magana da shi da Allah, in akawun za a bayar, in ma abin nan, in ma wanda suke ji ne ta kafafen yaɗa labarai, dan Allah yana buƙatar taimako, dan uwanmu ne musulmi, dan Allah ya ƙoƙari a taimaka masa. Wani lokacin bayan wannan kuɗin an yi aikin, kafin a sallame sai ka da an ce akwai ciko kuɗin abinci da ake ciyar da shi cikin abubuwa da sauransu irin wannan. Saboda haka da Allah duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya taimaka masa, wanda baya da hali ya sa shi a addu'a, Allah ya taimake shi a samu kuɗin aikin, Allah sa kuma an tashi yin aikin ayi a sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin.
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك